Zuciyar jama'a.
Wallahi auren da ke zan yi ma mu huta da jaraba irin taki.
Jaraban me?
A kullum sai kin zo kin ci a program. Wallahi in maka aurar da ke, sai mu ga in mijin naki zai baki ki fito ki zo ki ce zaki zo ki program.
To ai ni bana soyayya, bana so ba a so na, haka nake rayuwa.
A wai da ke tunanin ki ke zaki mu za mu aurar da ke. Ba ke ji ana cewa ladan noma? To Billahi lazi, a cikin yaran nan da suke mana aiki zan samu wani in bashi ladan shu.
Ina ji. Ban gane ladan shooting ba.
Yi mana. In daura mai aure da ke mana a huta.
To kai yanzu dan Allah, a tunaninka akwai namijin da kamar ni yanzu a ce mishi kawai bana son sa, a ce mishi kawai gani an bashi ya aure ni, kuma ya san bana son sa, kana ga zai zauna lafiya?
A to kashe shi zaki?
Ba zan kashe shi ba, amma dai wallahi ruwa ba shi, wallahi in ya fita an ce ga ruwa sai ya ji tsoron.
Amma dai duk tsiya dai zaki karɓi umarninsa tunda dai shi mijinki ne.
Ina baka labarin cewa ruwa in ka ce gashi hankalinsa zai tashi.
Kuma sai kin mai biyayya, wallahi zaki ga daidai. Ko a lahira aka je sai kin mai biyayya zaki shiga aljanna.
A wannan wata magana kake.
A to ai Mijinki aka ce miji.
naka. Mijina, na ce maka ina son shi?
To amma tunda kaddara ki ta sa kin aure shi, dole haka zaki hakura ki rayu da shi.
A'a, ba magana kaddara cikin lissafin, dai na maka wata kaddara wani ba na son shi a ce kaddara, a'a.
Ki dai kin gane muna ma gan program ɗin nan, ki duba ki ga wanda kike ga zai iya zuwa daidai da ra'ayinki a cikin cameraman din mu. Kawai ki gaya mun, ko text zaki mun ki gaya mun sunansa, ba matsala. Za mu san abin da za a kai.
To ai ni har yanzu ban ga wanda na ji ina son sa ba.
A ai ba za ki faɗa duniya ta ji ba da ba.
To saboda me?
Tunda ai su cameraman din ma ai ba wanda yake ganin su. Mu muke ganin su.
To ni ne na gaya
So ki bari dai ko a waya dai ki mun text ki ce da Allah, kin ga wanda iska ta kalla ya fara kallon ki. Ko ya faɗa.
A'a, ni dai na gaya maka babu wanda ya min, ba wanda nake so.
Yau kin san me za mu tattauna da?
Sai ka faɗa.
A posting ɗinmu da muke yi muna samun comment, different different comment. So da na fara bibiya sai na ga gaskiya ya kamata a ce muna taking serious akan comment section ɗin, saboda akwai wanda za su baka shawarwari, sannan a cikin 'yan comment za ka samu wanda zai gaya ma wani abu da yake damun su, sannan yana neman wace hanya ya kamata ya bi wajen samun sauƙi. Kun gane? Yanzu zan tafi comment, zan nemi comment ɗin da yake mai amfani. Comment ɗin suna da yawa, so amma za mu ɗauki wanda yake da matuƙar mahimmanci, ba ga shi ko ita wanda ta rubuta abin ba, ga al'umma ma, saboda ba lallai ita abin yake damu ba. Kin gane?
Gaskiya ne.
Yau akan abin da za mu tattauna kenan.
To Allah ya sa mu dace.
Gaya musu sunan ki mana, ki gabatar kuma ki gaishe su kafin nemo comment ɗin mana.
Kai ma ba gaishe su ba, gabatar da kanka ba balle ni.
Ni ba gaba nake da ke ba, na ce ki gaida su kafin nemo comment ɗin.
Ai kai ya kamata ma ka fara gaishe da mutane ba ni ba.
Ina kwanan ku, kun tashi lafiya?
A yanzu ba kwana bane.
Ina wunin ku, kun wuni lafiya?
Mun la'asar ne yanzu ai.
Kun wuni?
Mun la'asar ne.
Bari mu tafi. Ke fa za ki ba shawarar nan, saboda ga dukkan alamu mace ce, kuma kin san an ce ciwon ya mace na ya mace ne, duk da ni ma zan duba.
Ciwon namiji ma na mace ne.
Na namiji ne.
A'a.
Wallahi na namiji ne.
Ka ga da ciwon mace da na namijin duk na mace ne.
A'a, ciwon ya mace na ya mace ne.
A'a.
Ciwon to me yasa kuke tunda kuke kun taɓa yin kara kun ce ciwon namiji na namiji na ya mace ne, ko ciwon ya mace na namiji ne? Ba ku taɓa yi ba, sai dai duk inda aka ce ciwon ya mace, in mata sun kai 1000 za su ce na ya mace ne. Ko kara so ɗaya ba ku yi ku ce na ya
Eh to hakan ma ne, ciwon namijin ma zai zo ya zama na mace ne.
Keep quiet.
In na kifa.
Ku ta zaki wallahi.
In je ina?
Ko in ƙara matso da magana auren ki.
A sai ka ɗaura auren ma kafin tashi.
Ba za dai mu faɗi suna ba, kina ji? Wata ta ce, ni dai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, yadda wasu uwaye suke taushe 'ya'yansu ko rashin adalci tsakanin yaransu, su nuna su fa sun fi son wane, musamman uwaye mata. Kina gane abin da take nufi?
Ai ka san Hausan sai ka gyara.
In na gama karanta miki zan miki in brief yadda yake a rubuce zan gaya miki, sannan zan gaya miki abin da take nufi.
To.
Bari in dawo farko. Ni dai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, yadda wasu uwaye suke taushe 'ya'yansu ko rashin adalci tsakanin yaransu, su nuna su fa sun fi son wane, musamman uwaye mata. Kin sani me ake nufi da nan?
Eh.
Ok, to bari in ƙarasa karanta. Ko kuma idan yarinyar su ko yaron su ya kawo wanda yake so, su ce ba hannunsu saboda wani dalilin su. Misali, ita take misali a karan kanta, misali kamar ni ɗin nan da nake son ɗan ƙanwar mamana, kuma shi ma yana so na wallahi, amma mom nawa Ita ce matsalar mu, ta ce ba ruwanta. Kin gane me take nufi a
Na gane.
Ai mace ce wannan ta yi wannan rubutun, kuma ciwon ya mace na ya mace ne. Ya kamata ki fashin baki akan, sannan ki faɗi hanyoyin da ya kamata a bi wajen samun sauƙin wayannan abubuwan da suke faruwa, duk da dai haka al'ummar tamu ta koma yanzu gaskiya.
Eh, ka gane, akwai wani abu kamar da ka faɗa yanzu da bayani cewan ana tauye haƙƙi ko shine tausawa ka ce.
Eh, shine.
Yawa, eh, kamar yadda ta faɗa cewa iyaye suna tauye haƙƙi ƴaƴansu akan game da soyayya kenan ko?
Ba soyayya ba kawai.
Soyayya to ai neman aure soyayya ne.
ita dai abin da ita dai Abin da misali ta kawo dai anan, ai ba iya soyayya iyaye suke da iko su taushe ƴaƴansu.
Eh, akwai hanyoyi da yawa.
Amma dai ita wannan, Ita wannan da ita maganar ta da take yi akan soyayya ne. Akan wannan kawai zamu yi yawa, Akan wannan zamu
Eh, shi yasa nake son magana akai ai. Eh, akan sa din nake magana, tunda aka ji magana ya shiga cewa ina son dan uwan dan gidan kanwan mamana kuma aure, kaga soyayya kenan. Tunda in ba soyayya ba, ya za a yi a kawo har maganan cewa muna son juna, har maganan aure? Kaga soyayya. Kuma maganan gaskiya, kamar da ta faɗa, wallahi iyaye suna yin kuskure akan wannan abin sosai.
To amma me yasa iyayen suke da wannan ra'ayin, ko kuma suke ji in 'ya'yan sun kawo wanda suke so, ko namiji ko mace, kawai su ce su babu ruwansu? Kalmar babu ruwansu fa a bakin iyaye ba fa karamar kalma ba.
Eh, ba karama bace ba. Wani sa'in in kai ka kalli abin da su suka kalla, wasu ba su da dalili, ba su da hujja, wasu kuma suna da shi. Ta iya wannan wanda suke so din yana da wata irin ɗabi'a ko wani hali mara kyau, ka gane? To kowace uwa tana so ta ga 'ya'yanta sun samu miji na gari ko? To misali yanzu sai kasance shi wannan wadda ita take so din bayi da hali na gari din, sannan baya girmama iyayensa, wataƙila ko su kansu iyayenta ɗin, balle ita ɗin ma, akwai abin da su za su gan mata, ita ba za ta gan kanta ba.
To saɓanin haka kuma fa?
Saɓanin haka gaskiya wani abun babu, ba ya zan faɗa wasan, ba hujja, ba su da hujja. Wani abun kuma ba hakan bane. Wani yaron kawai ka san kawai haka zaka ji wani sa'in mutum, akwai mutumin da a ranka zaka ji baka son sa, kawai zaka ji baka son sa, kuma kaga wannan ba hujja bane. Sai dan baka son mutum, wannan na son shi, ba zai so, ba zai yi ka ce ka tauye haƙƙinsa don kai baka son shi sai zama kowa bare so shi ba. Kaga ba zai yi ba. Kaga wannan ta wannan ɓangaren ma ba wai abu ne wanda ya kamata a yi a magana a kansa ba, cewa dan iyaye su ce wai dan ba sa son mutum, yar su tana so kuma su nemi cewa ba za su bari. Kaga aka zo suka hana, to wani abu zai iya biyowa baya wanda a cikin wannan abin ladama ce. Kaga tunda idan mace tana son namiji, komai tana iya yi, kuma komai tana iya aikatawa a kansa. Kaga kenan kin yin din yana da matsala. Gwara a bari a yi din, ba a san me ke cikinsa ba, kuma ba a san wani irin alkhairi yake tafiya da abun ba.
To a taƙaice, tunda ai ba iya wannan muke da problem, a taƙaice yanzu ki ba iyayenmu mata shawara kan wannan al'amari, sai mu shiga comment na gaba.
Ka gane? Eh, ni shawarar da gaskiya zan iya ba su, in dai har wanda yarinyar su take so ba shi da wani ɗabi'a mara kyau, yana da hali mai kyau, sannan yana da yadda zai iya rufa kansa asiri ya riƙe musu yarinya, ni a tawa shawarar su amince da wannan auren, su bar wa Allah kuma shi zai ikonsa, ba su ba. Ni iya shawarar da zan iya ba su kenan.
Allah ya samu dace. Mu tafi comment na gaba. Amma kafin nan bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Ko Allah zai sa ma a hutun nan ku daidaita da cameraman ɗinmu. Ka kalle shi ta yi dariya. To barkanmu da dawowa masu kallon mu. Momi, za mu tafi comment na gaba. Ya ce, "Salam, don Allah ku tattauna akan iyaye da suke shiga cikin lamarin mata da miji don ba su umarni. Ya kamata a ba su shawara kowa ya tsaya iya matsayinsa."
Eh, ko maganar sa gaskiya ne.
Eh, gaskiya ke faɗa mana.
Saboda akwai iyayen da tabbas suna shiga lamuran mata da miji matsakanin ma'aurata, wanda a ka'ida in kin aurar da yarki, me ya kamata ki zama surika ta gari, ki ɗauke kanki a duk wani abu, ko ba wai ki haifar da baraka a cikin gidan 'ya'yanki ba. Wani abu da zai faru sai ki dinga kau da kai, ya zama ke ce ma mai sulhunta wani abun, ba wai ke mai batawa ba. Irin wannan yana faruwa sau ta dama, sau da yawa ma yana yawan faruwa, sai da an fi samu ga iyayen banza. Sai duk uwa da za ta yi wannan ba uwa ce ta gari ba.
Ba ni a ɓangare na ma wannan, ni duk wani aure da na ji an ce wai iyaye su suke shiga, to ya mutu.
Ya mutu mutu ai dama.
In akwai shi ya kusa mutuwa. In ma bai mutu ba, to yana dab da mutuwa.
Kaɗan ya rage masa.
Saboda muddin iyaye za su dinga shiga hurumin 'ya'yansu, misali ke Za ki je ki bi bayan yarki, ke za ki zo ki bi bayan ɗanki, ko kuma ɗanki zai abu, ki zo gida, gidansa ba, kar kai kaza, me yasa kai wa matarka kaza, kar kai kaza, kai kaza. Ke ko kuma ke a matsayin ki na uwa ki zo gurin yarki ki same ta ki ce ke in ya ce miki ki fa karki. To tsakanin ke da mijinki waye za ta fi karɓar umarninsa?
Shi umarninsa za ta bi, saboda shi ne yake samanta. Ko iyayenta ma ya fi
Yanzu ke ko uwarsa ce ke ko ke yanzu uwarki ta kira ki ta ce ki zo, kin isa ki fita?
Ina, ba zai yi ba.
In ya ce kar ki je fa?
Ba zan je ba.
To me yasa kuma iyaye su dinga shiga wurin?
Alejo, ka gane ko, wasu iyayen ba su da lissafi, ba su da tunani, su kansu ma zaman aurensu ba su gyara shi ba. To ka ina kake tunanin za su iya gyara na 'ya'yansu?
Wallahi kuma yanzu sai ki ji ana cewa 'ya'yan yara, to wallahi har da iyayen mata ma yanzu duk suna cikin system.
Kai? To ai 'ya'yan yaran da ake magana, abin da 'ya'yan manyan su 'ya'yan yaran ba.
Wai saboda tsaban lalacewa yanzu har an kawo zamanin wai da uwa da ta haifi yarta ta aure, wai ita za ta dinga ziga ta ta ce wai kar ta yi mijinta kaza, ko kuma a'a, in mijinki yayi abu kaza, ko kuma ki je ki sa mijinki yayi miki abu kaza. Dan girma Allah ya zauna lafiya?
Ba za a zauna ba wallahi.
Ko kuma ni zan yi wa matata abu, kawai mahaifiya ta zo ta ce me yasa kai?
Kaga ba zai yi ba.
Kai zaka dinga jin tsoro, misali zaka dinga jin tsoron yi wa matarka wani abu, saboda in kai maybe yan uwanka za su je za su gani, su je su ce ai wani yayi wa matarsa abu kaza. Mahaifiyarka za ta zo ta ce me yasa kaza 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 kaza. In ga tun ana an samu problem.
Amma ka san wani abu, Alejo, in aka ce yau ka ɗauko aure ka kawo gidanka a matsayin matarka, ka aje 'yar mutane, wai magana cewa mahaifiyarka ta ce kaza, ta ce kaza, idan har wannan abun bai saba wa addini ba, ka gane, dole ka kyautata wa matarka fa. Dole ka kyautata mata, saboda ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da danginta, ka raba ta da kowa nata. Ta yadda cewa kai kaɗai ɗin kai ne, kuma da kai za ta yi wannan rayuwar. To duk wani haƙƙi da ka sani wallahi yana wuyanka. In baka yi mata ba, to wa zai mata?
Eh, shine ake gaya.
Kaga babu da haka ya zama dole cewa iyaye da suke shiga hurumin nan bai kamata ba, tunda ke ma lokacin da aka yi miki babu wanda ya ce me yasa aka yi miki. To dan me yasa za a yi wani kice ba za a yi mata ba?
Gaskiya.
Kuma na farko an aje dan nan, na farko ba ki aura masa kanwar yarki ba, yi kanwar shi ba za ki aura mishi kanwar shi ba, ko ba za ta yadda ta auri kanwar ka ta cikin ka zai ta dan tana matsayin mahaifiya ta aura maka ita?
Ah, ina.
Ba zai yi ba. Kuma ki a matsayin ki na uwa za ki auri ɗanki ne? Ba zai yi ba. Ko kina so ko ba ki so, dole yar wani ne za zo ta zauna da shi. Ke ɗin nan baki isa ki masa wani abu, kuma rufin asirinsa wannan yar wani ne, ba fa ta gidansa ba, ta gida ba. Ita ma taki ƙoƙari ke wani ya ɗauka. To me yasa ke kin ɗauko yar wani an kawo miki? Ai kamata ya ma a ce kin tarere ta, kin rarrashe ta, kin ja ta jikinki, ta zama taki, saboda mai dan a samu fuskantar juna tsakaninku, ta samu soyayya a wurinki matsayin ki na sarka, to za ta fi jin daɗin zaman auren. Sannan ke ma za ki ji daɗin, kuma shi ma ɗin nan kin sama masa nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan har ka ce matarka ba ta cikin kwanciyar hankali, wallahi Alejo baka ciki, kai ma ba ka taɓa samun kwanciyar hankali ba, sai da mahaifiyarka na firgita ta ta wannan ɗinka. To kai ta ina jin daɗin rayuwa zai zo?
Kuma billahi lazi duk matsalar ku ne mata. Ko aure kika ji an ce ya mutu, na rantsi da Allah idan kika je kika bibiya za ki ji mata, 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 mata. Kafin ki ji an ce wai aure ya mutu ta dalilin namiji ɗaya, sai kin ji aure ya mutu ta dalilin mata guda 1000.
Har fiye da haka ma.
To me yasa? Wannan wace irin rayuwa ce?
Shi sa ai na mu koma baya na gaya maka cewa lokacin da aka yi auren, to shi namijin bai yi bincike akan ya gidan yake ba, gidan su yarinyar. Shi yasa ai ake son binciken auren, ba wai kar ka yadda wai dan ka yadda da mace ko na ba, a'a, ka yi bincike akan ta da ita da iyayenta, ya iyayen da suke zama da mahaifinta.
Wallahi ba shi ba ne ba.
Wallahi akwai wannan. Alejo.
Wallahi Allah ba shi ba ne ba.
Akwai wannan.
Ke bari in gaya miki gaskiya, bari ki ji ma in gaya miki.
Sai ka dawo.
Ai ko budurwa za ka aura yanzu ba za ka nuna ma true color ɗinka ba. True, ma'ana true color ɗinta ba. Ki san da wannan?
Na san da wannan, shi yasa na gaya ma.
Ai shiru mana in gaya miki ai. Ke ai yarinya ce, ki tsaya miki bayani.
To yi min.
Za ka ga yarinya yanzu kuna soyayya da ita rimi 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 rimi, za ta dinga soyayya like kamar za a mutu. The moment aka ɗaura muku aure, kin ga ta zama dolan ka kenan. To a nan ne sai ka bata shekara 1. A nan ne za ka gane cewa wa ka aura. Amma wai yanzu dan kin ga yaro da budurwa suna soyayya kamar za su mutu. A yanzu ba san su waye ba, san kansa ba. Sai sun yi aure, kin gane, kaddara ma ko an ta kai ma da an samu karuwa. Dan za a gane wace mace. So magana ki ce wai mutum ya bincike a gidan iyayen yarinya, duk ba shi ba ne ba. Duk.
Yadda ka kai ga bincike, ba za ka taɓa gano gaskiya ba har sai ka aure ta.
To ai ina son gaya maka wani abu da kake maganan, ko ka yi bincike ko me, ba ka gano gaskiya ba. Wallahi zaka gane wani wani ne ba za ka samu ba.
To ai da magana ce ba za ka gano ba.
da Halin da ka faɗa tsakaninka da ma'aurata biyu, duk yanda kai da soyayya kuma da sanin halin juna, akwai halin da ba za ku san shi ba, saboda yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, a kwana a tashi. Alejo, akwai halin da mutum yake da shi wanda a da baya baka san shi ba, sai bayan kun zo na yau da gobe ɗin nan ita ce za ta kawo wannan halin da da a baya baka san da shi ba. Duk sanin halin ita kuma mace tana da wani abu, wallahi duk yanda ka san mace a duniya, wallahi baka isa gama sanin ta ba, Alejo, sai dai kai abin da za ka yi.
Yanzu dai dan Allah dan Annabi, iyaye mata, iyaye maza, dan Allah Allah ku dinga ja baya baya da shiga hurumin ƴaƴanku, musamman a ɓangaren gidajensu na aure. Ba a ce ba za ku ba ƴaƴanku shawara ba, amma ya zama to za ku ba su shawara da Allah wacce za ta amfane su, ba wacce za ta ruguza zaman aurensu ba. Saboda da yawa irin wayannan abubuwan, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, sun kashe auren da ba za su kirgu ba.
Gaskiya.
Da yawa akwai 'ya'ya mata da suke jin haushin iyayensu saboda suna ɗora su a wani layin da in sun je sun zauna za su dinga ji a ransu cewa me yasa mahaifiyata, sai ta dinga ji ma kamar ba mahaifiyarta ba ce, ba ita ta haife ta ba, saboda irin abubuwan da ta dinga ba ta shawarwari, kaza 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 ki kaza.
Kai.
Ita kanta ya ke fa yarki ce, amma ta fi ki hankali.
Da yawa ma suna nan.
To dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, iyayenmu, dan Allah ya zamanto duk wani abu za ku ba 'ya'yanku shawara akan gidajensu na aure ya zamanto mai kyau ne kuma wanda zai amfane su, ba su kaɗai ba, har da 'ya'yansu za su haifa nan gaba. Yasa momi, kina ji, in zan aurar da ki, ni kaɗai zan kawo lefanki. Ina ma irin wanda ake yi gayyan na ayo a ni kaɗai. Sannan in aka zo aka ɗaura aure, angon shi zai zo shi kaɗai, ba gayyar ƙawaye, saboda duk daga nan ma ake samun canjin tunani.
Yanzu kana magana in ka aurar da ni, kai kaɗai za ka kawo lefe na.
Eh mana.
Sannan sai a zo a sa ni a media ana cewa an kawo lefen momi, mutum ɗaya ne ya kawo.
A to laifi ne?
Sannan sai a sa ni a media ana cewa gashi nan mijinta ne ya zo ya ɗauke ta.
A to.
Ba ni da dangi ne?
Kamar ya ba, to ai kin ji matsalar.
Kamar ya?
Baraka ake rufewa.
Ai gwara ya baraka in dai
A kan oh ke oh ke yar mai son zuciya.
Ba son zuciya ba, yana da iya da ƴan uwana ba za su kai ni gidan aure na ba.
Tsaya, Kamar ya ana ta tunani da za a rufe baraka. Oke, ke kin yadda ki rufe ta wasu, amma ke ki buɗe ta ki.
Ba wai in buɗe ta ba, amma dai ai ka san ba zai taɓa yiwa kawai aurar da ni iya mijina sindiki ya zo ya ɗauke ni ya tafi da ni ba.
Na rantse da Allah. Na rantse an yi ba adadi. Mun sha Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun sha zuwa ɗaukar amarya, sai mun gama jera motoci, baban yarinya ya fito ce duk fitan mai da ƙofar gida.
A ni ba za kai ni ba.
In mijin zai zo ya ɗau matarsa, shi kaɗai ya zo. In bai da lokaci, shi ya faɗa mai inda gidansa yake, ya kai mai matarsa.
To na yadda gwaran mahaifina ya kai ni ko yayana, amma dai shi kaɗai mijina ya zo shi kaɗai ya ɗauke ni.
Waye To da auren da ke rayu ki ba aure kike ba.
Iyayena ma suna da haƙƙi a A wai kai tunani wai ke magana auren dole ma kake yanzu?
Ba auren dole ba, auren ladan shooting.
Ladan shooting kamar ya?
Yadda ake auren ladan noma, ni auren ladan shooting zan yi da Program da ake yi mana.
To shooting na me? To a program ni aka ce maka sai auren
Ladan shooting wanda yake mana aiki mana. Su misali in aka ce ladan noma, me ake nufi ne? Mutumin da shi kin ga shi dai ba yabo ba fallasa, yana da halin kirki, sai a duba a ga yarinya mai hankali waye, kawai sai wanda ya ce kai gaje na baka ladan.
To ni ba ni da hankali.
Ina kika ga hankali? Ai shi sai nake so ki hankalin yanzu.
A'a, ba ni, ai ba zan yi ba. In dai auren shooting za a, to ba zan yi hankalin ba.
A'a, ba fa auren shooting ba. Ladan shooting.
Okay, ladan shooting, to ba zan yi hankalin ba.
An ake auren zaliki.
Ta yaya?
Wallahi zaki.
Wala ba zan yi ba.
Zaki mai biyayya.
To ai haukan ƙara ƙaruwa zai yi.
Ya ce momi kar ki fita.
Zan fita.
Ban gane zaki fita ba.
Ni kafin Mijin na kafin ka rufe baki gwarin baka amsa, zan fita.
Ki dafa mai shinkafa da wake.
Zai kwaci har ya cika cikin sai ƙoshi, ya fito ma ya baka labari.
Okay, wai ke tsaya.
Eh.
Da Allah tsaya. Ana magana ne.
Zaune nake.
Magana fa ake ta serious.
Wannan serious?
Duniya tana kallon mu.
Ta kalle ni mana.
A'a, to ke fa kina ɗaya daga cikin wanda suke baya mutane shawara saboda a guji matsaloli na gida, saboda a zauna lafiya, a ce in mutum ya auri yarinya mai raba su mutuwa. Amma ke na fuskanci ke ba haka lissafin ke yake ba.
Jama'a, kuma adalci a cikin abin da yake gaya min. Aure za a mun, kuma ladan yan shooting ma za a ba da ni. A ladan yan shooting fa zan je, sannan a ce za a yi mun, an mun adalci, kuma sannan a ce in yi biyayya. Ai wannan maganar fa tsakani da Allah an mun adalci.
Mu manyanki, mu manyanki, mu manyanki, mu isan mu yanke hukunci akan ke ba.
Ban gane ba.
Eh, ni yanzu bai san aure da ke ba.
Kamar ya baka isa ka aurar da ni ba? Wai baka isa ka aurar da ni ba, amma dai ba za ka aurar da ni ba.
Alhamdulillah.
To baka isa ba. Eh, gaya maka baka isa ba.
Ya kin shiga kin fita kuma?
Na fita gaba ɗaya ba, na fita, baka isa ba, tunda ai aurar da ni, auren duniya da ake karasa ya zaka yi sai Sai shooting fa kace shooting lada mu a shooting ma fa a lada zan ci.
Momi.
Ha, ba ai ba abin adalci ba jama'a.
Ina so ki zama mace ta gari ne. Kin gane, mai biyayya. Wacce yanzu in Allah ya sa muka aurar da ki kika tafi. In aka ce momi ta fito daga gidan mijinta, to gawar ta ce.
Insha Allah.
To kuma ya tun daga nan muna miki magana kina gadda.
A'a, to ai dole in ga dole ai ce kace lada.
Ki biyayya, ki dinga sometimes biyayya zaki dinga yi da magabata, biyayya. In kika yi biyayya kika ci riba.
Eh, amma dai ka san ina da biyayya, biyayya bai tuna yanzu ni ba goyon ka zan dinga ina da kai ba za ka san Ba na ma biyayya.
To gashi To gashi yanzu ni a matsayina na wanda nake gaba da ke na gaya miki ga abin da zan yi akan ki cewa haka ba.
Lalle fa. Ya zan ce ya haka ne? Ka ce lada, a ladan ma a shooting. Dan ladan da ake bayar a duniya sai da shooting za a bani ni tsakani da Allah mun adalci.
Naji, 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 Ki fito da saurayi, na gaji da ganin ki.
To. To.
Ba zan ce miki ga kwanakin da zan baki ba. Na gaji da ganin ki. Ki fito da miji mu aurar da ke.
Na ce ba na so ba san ni ban iya soyayya ba ma asali. Ban san ma da zan yi soyayyar ba.
Alhamdulillah, bai sai da kike iya su baki sanya ake soyayya ba ko? Shi yasa na ga posting din mu in naje ina responding comment. Iya wanda suke cewa suna son ki a comment. Masu cewa wai to ko a ina aka dimple ma a nan gurin?
Oh.
Amma wani wai shi ya ga dimple, wai dimple, wai ya ga dimple, wai
Ni ban san ma me dimple ɗin ba.
Wanda suka ce suna son ki a comment section. Na rantsi da Allah suna da yawa. Wai dimple, me dimple?
Oho, sai ka tambaye su da suka faɗa.
A'a, ya ke aka ce kina dimple?
A to ni ban taɓa ganin shi ko ban gan shi ba.
To shikenan, ba kya soyayya ba kya amma dai ana son ki ko, alhamdulillah. Jama'a, salamu alaikum. Ki shiru.
Na yi.
Wannan announcement ce zan yi ta gaggawa sannan da cikin program.
Ta.
Jama'a, duk wanda ya san yana son mu a comment section, da wanda ya rubuta da wanda bai rubuta ba, ya ji a ransa amma yana son ta bai rubuta. Ya tura mana hotonsa, za mu yi screen. Wanda Allah ya da rabansa kawai.
Kamar yaya? Ɗaukar su aiki za ka yi?
A kamar ya
Ko kamfani za su zo su yi screening za ka ba su aiki?
Kin ce ba kya so, ba a san ki, shine nake so in tabbatar miki da cewa ba haka magana ki take ba. A yan comment section ma sama da mutum 1000 sun yi comment sun ce wai dimple. Ni wai
Duk ƙarya suke, ka san me maƙaryata ne. Su suka gan shi wannan, ni ban san da shi ba.
Wanda katon
Ka san me yanzu namiji zai ai san na yan wasu lokuta ne. Ka gane? Ai masu son Allah ba su da yawa ne.
Wanda zai ba kya soyayya ke?
Eh, saboda duk wanda zai soki yanzu akwai wani abu da ya gani yake so.
Ƙarya kike.
Wallahi akwai.
Wallahi ƙarya.
Wallahi akwai.
Na rantsi da
Da yawa wallahi akwai dalilin su na cewa suna son, ba wai san Allah ba ne.
A Ƙarya ne.
Kai wani abu ne suka gani suna so. Kuma ran da babu abin to ai ba za a zauna da kai ba, to dan me yasa ni zan auri irin wannan?
Wallahi ban yadda ba.
Kamar ya.
A wallahi ba zai wai ki ce duk wanda ya ce wai yana son ki wai kawai ki ce wai da wani da wata manufa shi ke da dukkan aka tare aka zama
Ban ce maka duka, na ce maka mafi yawan su.
To sai ki ɗabi mafi yawan wanda kike tunanin haka su ne suke, shi da dalilin da yake sa suke zuwa gurin, sai ki ajiye su a gefe, sai ki ɗauko wanda zuciyarki ta tsaftace, sai ki karɓa mana a.
To ai ba ai gane irin wannan abun yana da wahala. In baka manta kwanaki ma an yi yar wata karamar drama sai da kan tona asiri da na tona asiri.
A'a, in dai ba a cikin mutanen ba ne ba za ki iya tura.
A'a, ai ka san yanzu na faɗa daddy ne zai koma ya zuba tagumi a can.
A ba ruwanki da daddy, shi ba daddy ba baya nan, kawai ki faɗa. Kuma ni ba faɗa zan ba, kin gani ina da sirri ne.
A'a, ni ba ni da shi.
Wallahi ki faɗa, ba zan ba inda zan ga.
Za ka faɗa?
Ba zan faɗa ba, faɗi.
No. Daddy yana kallo.
Ni da ke daga ni sai ke, ba wanda zai ji magana.
A'a, daddy yana ka san kwanaki an kawo min an ce za ka kawo iPhone ba a kawo ba. Ka san aka zo aka zazzage wa daddy. Ka san shi ga zuwa ya samu daddy ya zazzage.
Wato tsaya, me ka wannan magana cikin
A wai ina son gaya maka irin soyayyar din. Ka san shi A'a, duk a cikin yan comment din naku ne.
Shi san soyayyar da ba
A'a, kai wa kanka adalci. Duk a cikin yan comment ɗin ku ne aka biyo aka biyo aka roƙi yaji. Za a siyo momi waya, za a yi waye. Ya gama tsara daddy, kaga yadda ya shiga jikin daddy ya kama shi. Daddy ya zo ya rarrashe ya rarrashe ya taushe wa zuciya. Duk ne la'asar. Da na yadda na faɗa, kaga ina faɗa cikin naga wata koma ce aka zo, ashe dabara za a mun dan waken zagaye. Shi daddy bai san shi yasa tun a lokacin, ka gane ko, duk irin wa'annan ba za ka gane su ba. Ka gane irin wannan samarin ba a gane su. Gaye zai zo ya nuna maka da gaske mutuwar san yake, sai an yi nisa ka fahimci cewa abun ƙarya ne. Shi yasa ni ba na so ba a so.
Kun san me Kun san me matsalar ku mata? Me son ku saboda Allah ba shi kuke so ba.
Me ya gaggen riga ne ka sai ke so tsaka duk wanda ga ya zo ya ce san Allah shi yasa ya
Duk mai kuɗin da yana son mace kawai ba dan Allah yake son ta.
A gaskiya da yawa.
A sorry. Duk Tsaki, tsaki, tsaki.
Da yawa, da yawa.
Duk mai kuɗin da ya zo son ya ce yana son mace ko dan Allah yake son ta. Amma in dai talaka ya zo ya ce yana son ta, za ta ce ina, ai ba dan Allah yake son ta.
A'a, ai talaka ne ma mai so dan Allah saboda shi ya san bai da bai da yadda zai yi ƙarya.
A, shi yana- a'a, Ma'ana sani shi talaka ne yake so dan Allah.
Eh.
Amma ba a san sa.
Yawwa, amma shi sai a juye magana sa, sai ta koma ai shi ina ba soyayya Allah da Annabi yake ba, sai a juya abin a mai da shi kan mai kuɗi.
To abin
Wanda shi ba mai kuɗi ba soyayya Allah da Annabi yake ba.
To ai Dama shi sa na gaya maka, mafi akasarin masu kuɗin da yawa ƙarya ce. Ba wani magana zuwa su tuna suna son ki, kawai wani dan wani buƙatar su ce ta zo suka zo da ita, ka gane ko? Daga sanda buƙatar su ta biya, su biya miki taki buƙatar, su ma su biya tasu, kawai sai su cira. Shi ko kaga talaka da rigarsa duk faci, ya zo ya ƙarya, da me zai ƙarya? Shi Allah ta kawo shi, ai magana Allah ya kama gaban shi.
Dan Allah da Annabi dai, kannan mu da yayan mu mata, dan Allah dan Annabi dai a dinga yin abin da ya kamata. Dan Allah dan Annabi. Kada ki matsa ki ce wai ke lalle lalle sai kin samu mai mota ko mai gida waye. Kawai ki rungumi da abin da Allah ya zo, kawai ki rungumi abin da ya zo miki. In dai har kin san zai iya ciyar da ke, tufatar da ke, ko bai da mota bai da gida, in Allah yana da rabon zai yi, wallahi abin da ya ke a bila inda gidan shugaban kasa yake zai iya mallakar gida. Abin da Allah ne. Amma ku saboda bala'i irin naku.
Su ma mazan ai kai wai in za ka yi magana ka dinga haɗa da adalci, sai ka ce mazan masu yaudara saboda sun ga suna da abun duniya suke zuwa su yaudari 'ya'yan mutane, ba su bar sun aure na Allah ba, su kuma sun zo ba Allah ne a ransa su lalata 'ya'yan mutane. Kai ma sai ka ce su ma su ji tsoron Allah su gyara. Kar ka ce mata, ka ce du du.
To duk su suka ja matsala.
Yawwa.
Duk ba ku ne ba.
A du su dai.
In ba ku ba su fuska ba, Sai zo ce miki.
In ba su ba su ba dai. A kaka sa ni ka ce in ba su ba su ba.
Ke yake ke gaddiya ce.
Ni namiji ne, ni ba mace bace, namiji ce ni. Eh, ni mata maza ce.
Ke ba mace mace, gaddiya ce.
Eh, gaddi ne. Sana na.
Wala ku kuke ba su fuska.
Su ba suke ba su kai ta mu.
Aiki mace ce ke?
A'a.
Ku kuke ba su fuska.
Kamar ya?
Kin isa ki juya kanki daga mace ki koma wata?
Ba wai na juya kaina daga mace zuwa wata halitta.
Ke yanzu zaki magana namiji, ba ku kuke cewa ba, ni zan dunguma da abin da mazan suke din na yadda.
Eh.
Mun ɗauka. To ke ki runguma na kuma.
Na runguma, amma kaka ce kaka dinga saka na, ka dinga cewa wasu. In ka ce dukan mu ne, wasu mazan ma ban ce du ba, na yi adalci na ce wasu.
Ai, misali, ai ana magana Aka ce ku mata, ban ce wacce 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 ba. Amma dai a da magana da ne ku mata dole dai kin san matan ai ba ɗaya ba biyu ba ne suke wannan abu.
Ni dai ni ce a kusa da kai, shi yasa ni zaka dinga nuna.
To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu mai taken Zuciyar Jama'a, wanda Bilas TV Show ke kawo muku. Sai dai dan Allah muna ƙara kira ga iyayenmu maza da mata, dan Allah idan har 'ya'yanku suna son junansu, ko kuma 'yarka ko ɗanka ya ga wata yana so, in dai har ba shi da wani hali na banza, kada ka ce wai a'a ba za ka ba shi ɗanka ba, ko kuma a'a wai bai da arziki. Arziki duk nufi ne na Allah, ba wanda ake haifarsa da kuɗi. In Allah ya za ka yi arziki za ka yi, duk kuɗinka kuma za ka iya talaucewa. Dan Allah dai muna kira ga iyayenmu, dan Allah da Annabi, a matsayina na mai ƙaramin shekaru, ba wai ba umarni nake bayarwa ba, shawara nake bayarwa, da Allah da Annabi.